Kuma mun yi bayani akan sallar mara lafiya da kuma abin da aka tafi gaba insha Allah. Malati wa ma sabaqa bayanuhu huwa fi haqqi man ibtada'a as-salata ma'zura wastamarra bihi al-'udhr ila al-faragh minha. Yace bayanin da ya gabata na karatun da muka yi a satin da ya wuce, bayani ne na wanda ya shafi wanda ya fara sallah yana cikin uzuri kuma ya ci gaba da sallah har ya ƙare uzurin bai gushe ba. Wa amma man ibtada'aha wa huwa yaqdiru 'ala al-qiyam thumma tara 'alayhi al-'ajzu 'an aw ibtada'aha wa huwa la yastati'u al-qiyam thumma qadira 'alayhi fi athna'iha. Yace amma wanda ya fara sallah kuma yana iya tsayuwa, ko da ya fara sallah yana tsaye ne, amma yana cikin tsayuwar sai wani uzuri ya gitto mai wanda zai sa dole ya zauna, ko kuma ya fara sallah din bai iya tsayuwa amma daga baya sai ji kuma na iya tsayuwa ne, yana zaune ya raka a ɗaya ga ta biyu sai ji kai yana iya miƙewa ba, sai ya miƙe. A ibtada'aha qa'idan, ko ya fara sallan nan tasa a zaune, thumma ajiza 'an al-qu'udi, sai dan zaman ma ya buwaya, ga ya zaune ji zaman ma akwai matsala, fi athna'iha yana cikin sallah din. Aw ibtada'aha ala janbi, ko yana kwance a gefen sa na dama yana sallah, thumma qadara ala al-qu'ud, sai ji ayo yana ya tashi zaune, ya ji lafiya, ya ji ƙarfin jikin da yana isa ya tashi zaune. Fa inna fi tilka al-ahwal, to shi wanda a cikin wannan yanayi, cikin wannan wato yanayi da aka ambata, yantaqil ila al-halati al-munasibati lahu shar'a, sai ya cira ta ga yanayin da ya dace da shi ga shari'a, wa yutimmuha alaiha wujuba, ya cika sallah din akan wannan yanayi din wanda ya samu na ci gaba. Wannan shine wajibi. Da qaulihi ta'ala, saboda cewa da Allah ya fattaqullaha mastata'tum, ku yi tsoron Allah gurgudan iyawarku. Ma'ana kana cikin sallah zaune, kana cikin sallah ka raka ɗaya zaune, sai ka je yanzu ga lafiyar da kake ji ga jikinka ka an samu improvement, kanka kana iya miƙewa tsaye, sai ka zamu da ka miƙe tsaye, shikenan haka za ka gama sallah ka tsaye. An fahimta ko? Ko kana gefen dama kana kwance, sai ka ji aka yana yin zaune, sai ka tashi ka gama sallah ka zaune, shikenan. To haka ake buƙata. Wannan shine bayanin wato ita wannan aya din. Fa yantaqil ila al-qiyam man qadara alayhi, wa yantaqil ila al-julus man ajaza 'an al-qiyam fi athna'i as-salah. Wanda yake da ikon tsayuwa ya maza ya koma ga tsayuwa in ya samu iko. Wanda yake da ikon ainihin wato koma zuwa ga zama sanda ya kasa akan zaman sai koma a gare shi ne bayan da ya gabata. To sai ma da ci ga wata mas'ala, wa in qadira ala al-qiyam wal qu'ud wa lam yaqdir ala ar-ruku'i was sujud. Shi yana iya tsayuwa ko yana iya zama, amma bai iya ruku'i, bai iya sujuda. Fa innahu yu'minu bi ra'si. To tunda rashin lafiyar da ke damunsa ko ke tare da shi ba ta bashi damar ya ruku'i ko ya sujuda, to ya yi imani, ya yi nuni da ainihin kansa. An bayyana ko? Yumi'u bi ra'si bi ruku'i qa'ima, yana tsaye sai dai da nuna alamar cewa ya ruku'i. Wa yumi'u bi sujudi qa'ida, sannan ya yi imani da sujuda cewa na zaune. An bayyana ko? Ya yi imani ya sai ruku'i, yana tsaye sai kamar ya ruku'i, sai ya zauna, in ya zauna sai ya imani da sujuda, tunda bai iya sujuda ne, amma na iya zama. An bayyana ko? Li yahsul al-farq bayna al-ima'ain hasb al-imkan, da a samu bambanci tsakanin ima'in nan guda biyu, na ruku'i yana shi tsaye, na sujuda yana shi zaune. An bayyana ko? Dama abin da abin iyawa ruku'i abin iya, to sai ya ima'i alamar ruku'i daga tsaye, sai kuma ya zauna ga sujuda, yana zaune sai ya imani da sujuda, kai ne abin ya taɓa kasa, kuma ila gaba ya da ciwon tsara ne bai iya dukawa haka, sai dai ya dan imani haka da ya ishara. Walil marid an yusalliya mustalqiyan ma qudratihi ala alqiyam, mara lafiya yana da dama ya salla kwance, mustalqiyan wato ƙeyar sana ƙasa kan sana dibin sama. An bayyana ko? Idan ya zambe da iko ma qudrati ala alqiyam, yana da ikon tsayuwa. Idan qala lahu tabibun muslimun thiqa, idan dan likita wanda wato thiqa, wato likita musulmi wanda kuma athiqa, ba wanda ba musulmi ba, ya zan sallar abin so ce ai ba bai yiwa. Amma idan likita ne wanda an musulmi ya gaya masa cewa la yumkinu mudawatuka illa idza sallaita mustalqiya, bai yiwa ka samu lafiya sai kana sallah da kwance. لأن النبي صلى الله عليه وسلم صلى جالسا حين جحش شقه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ainihin wato a zaune, sannan ya samu matsala a gefensa na dama. Wa Ummu Salama tarakat sujuda liramadin biha. Haka nan Ummu Salama ita ma ta yi sallah a zaune, ta ba sujuda ba baki ɗaya saboda wato ciwon da ya same ta a goshi. Wa maqamu salati fil islam azim. Matsayin sallah a cikin musulunci matsayi ne mai girma. Fa yutlabu min al-muslimi, ana nema ga musulmi, bal yatahattamu alai, kai wajibi ma ne ga musulmi, an yuqima fi halin sihhati wa halil marad, ya tsaya da sallah cikin yanayin lafiya ko yanayin rashin lafiya. Fala tasqutu 'anil maridi, sallah ba ta faɗuwa akan marar lafiya, li'anna lakinnahu yusalli ala hasbi hali, sai dai yana da dama ya sallace ta akan gurgurun yanayin da yake akan sa. Fa yajibu 'ala al-muslimi an yuhafiza 'alayha kama amarahu Allah ta'ala, wajibi ne ga musulmi ya kiyaye akan sallah kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce sa. Bi ma'ana kowane yanayi yake ciki, ko halin tsoro ne, ko halin rashin lafiya, ko halin zaman gida ne, ko halin tafiya ne, kowane yanayi ne sai ka yi sallah. Allah ya sa mu dace. Ma ya ce wafaqa Allahu al-jami'a lima yuhibbu wa yarda. Allah ya dace da kowa ga abin da yake so ya kuma yarda da shi. Thaniyan, daga cikin masu uzurra an ce mara lafiya. Yanzu mun ƙara bayani akan mara lafiya. Sai abu na biyu shine salatul rakib, sallan wanda a bisa abun hawa. Kana cikin jirgin sama sai ga sallah ta kama ta azhar ko da asar ko magriba, kai ga cikin jirgi, ya za ka yi? Yace wa min ahli al-a'zari ar-rakib, daga cikin ma'abuta uzuri akan sallah shine wanda aka abun hawa. Idza kana yata'adha bi nuzulihi lis-salati 'ala al-ardi, idan ya dan saukowa ta yi sallah ƙasa bai cutar da shi, bi wahalin, ya zan ila akwai tabo irin taban nan wanda in ya sakawa ce tana shigewa, aw matarin, ko ana ruwan sama masu ƙarfi, aw ya'jazu 'an rukubi idza nazal, ko kuma in ya sauko bisa ga abin hawa nan bai iya koma hawa, sai an aza shi, aw yakhsha fawata rufqati idza nazal, ko kuma yana jin tsoron idan ya sauka ga abin hawa nan abokan ya za su tsere masa. An fahimta ko? Kamar yanzu yanayin da muke ciki a lokacin sallah yayi, ga ka kai cikin dogon awo misali, ka ba ka tabarin ba ka yi sallah dan ana iya wuce ka da gurin, ka tsaya sallah sai ga bandit, kaga an samu Allah, to kaga sai kai sallah ka cikin mota. Aw ya khafu ala nafsi idza nazala min aduwwin, to ga yana ya ce ko yana jin tsoro ga kai ne idan ya sauka akwai makiya, bandit misali, aw sab'in, ko namun daji. Fa fi hadhihi al-ahwali yusalli ala markubi. To dan ka kana cikin mota kai sallar ka, kana zaune kana sallah. Min dabbatin ghaira, dabba ce ta abun hawa ko wani ko waninta. Wala yanzil ila al-ard, ba zai sauko kasa ba. Li hadith Ya'la ibn Murra, saboda hadisin Ya'la dan Murra, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam intaha ila madyaqin wa huwa ashabu wa huwa ala rahilatihi was sama'u min fawqihim. Annabi sallallahu alaihi ya kai wani waje wanda akwai kunci a tsaya a ce ayi sallah da wanda shi sahabbai ne, kuma annabi yana kan abun hawa ne, ga sama tana saman su, wal billatu min asfali minhum, ga kuma ƙasa taɓo ne. Fa hadarat as-salah, sai dan sallah lokacin sallah yayi. Fa amara al-mu'adhdhin, sai annabi ya ce maladan kira sallah. Fa adhan, ya kira sallah. Wa aqama, ya ce iqama. Thumma taqaddama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala rahilati, sai annabi ya kora abun hawa ne ya ce yayi gaba, ya to liman zai shiga gaba, kowa na isa abun hawa ne. An fahimta ko? Fa salla bihim, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla da sahabbai ne akan wannan yanayi, yumi'u ima'a, ga ruku'i sai ya dan duka kaɗan, ga sujuda sai ya duka kware, haka aka gama sallah. Ya ja'alu sujuda akhfad, yana sanya sujuda ta yi duka kware min ruku'i bisa ga ruku'i. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi, Imam Ahmad da Imam Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Wa yajibu ala man yusalli al-fariidata ala markubi al-'udhri mimma sabaq, ya zama wajibi ga wanda zai salla farilla saboda uzurin da suka gabata, zai salla farilla akan abun hawansa saboda uzurin da aka ambata, an yastaqbila al-qiblata in istata'a, kai ƙoƙari ya in mota ce ka fuskanta ita ga al-qibla in akwai dama haka, in jirgi ne ayi ƙoƙari da ya fuskanci al-qibla in yana yiwuwa, in abun mashin ne kai ƙoƙari da ya fuskanci al-qibla in wai yana yiwuwa. An ce in istata'a, kada ka ce mota ka ta nuhaci hanyar su ka ce bai ka juya kuma dan kai sallah, a ba za ka yi wannan ba in ba damun wannan.
Domin Allah ya ce wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, duk inda kuke komai da huskokin ku wato daular ɗakin Ka'aba. Wa yajibu alayhi fi'lu ma yaqdiru alayhi min ruku'in wa sujudin wa ima'in bihi ma wa tumanina. Ya zama wajibi aikata abunda yake da iko akan sa na ruku'i ko sujuda ko ima'i wato tare da natsuwa. Dan Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum wa ma la yaqdiru alayhi la yukallafu alayhi. Abunda bai da iko akai ne na ruku'i ko sujuda yana bisa abun hawa ne, to Allah bai azabe shi ba. Wa in lam yaqdir ala istiqbal al-qibla lam yajib alayhi istiqbaluha. In kuma idan bai yi wa fuskanci al-qibla, to ba wajibi ba ne sai ya fuskanci al-qibla a wannan yanayi ne. Wa salla ala hasabi hali, sai ya salla gurgurdan yanayinsa. Wa kadhalika rakibu ta'ira, haka nan wanda a cikin jirgin sama, yusalli fiha bi hasbi istita'atihi, zai salla a cikin jirgin sama gwargwadon ikonsa, min qiyamin aw qu'udin wa ruku'in wa sujudin aw ima'in bihima, wato na tsayuwa ko zama ko ruku'i ko sujuda ko ima'i ga ruku'i da sujuda, bi hasbi istita'atihi, shi ba gwargwadon iyawarsa, ma istiqbal al-qibla, tare da fuskantar al-qibla, li'annahu mumkin, domin shi yana yiwuwa. Kana cikin jirgi ga fuskantar al-qibla yana yiwuwa. Wasu ma jirage yanzu da aka ci gaba suna keɓe ma wuri na yin sallah da musamman, mutum biyar su yi su dawo su zauna, wasu su yi su dawo su zauna, suna keɓe wuri. Irin jirgin Saudiya suna da wannan. To mun gama da sallah wato uzuri na abun hawa. Sai na uku cikin masu uzura, salatul musafir. Shi ma mara lafiya, sallan matafi, shi ma matafi al-musafir yana cikin masu uzura. Malamai sun ƙirga cikin masu uzura. Mun ji mara lafiya, mun ji wanda akan abun hawa, sai na uku shine wanda yake matafi. Wa min ahli al-a'zari, malaci da wanda ake ƙirga su al-uzuri al-musafir, matafiyi. Fa yushra'u lahu qasru salati ar-ruba'iyya, saboda haka ne aka shar'anta mai gajaratar sallah mai raka'a huɗu, min arba'in ila raka'atayn, daga raka'a huɗu aka ce ta koma biyu, kama dalla ala zalika kitabu sunnah wal ijma', kama yadda alqur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai sun karantar da haka. Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan kuka yi tafiya a bayan ƙasa, falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salah, ba ku da laifi ku takaita salloli. Wa nabi sallallahu alaihi wasallam lam yusalli fi safari illa qasra, sannan shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam ga tafiye tafiyen da yake yi ba abin da yake in ba ƙasar ba. Wal qasru afdalu min al-itmam, sannan yin ƙasar ya fi lada bisa ga cikawa. Kar ka ce a to ani na cikawa, bari in cika ai ƙara sallah, a kai da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. An fahimta ko? Fi qawli jumhurul ulama, a cikin zancen mafi yawan malamai. Wa fi sahihain, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, annabi ya ce furidat as-salatu rak'atayn rak'atayn fil hadari was safar, wato an farlanta sallah raka'a biyu a cikin zaman gida ko tafiya. Fa aqarrat salatu as-safari, fa uqirrat salatu as-safari, sai aka tabbatar da sallar tafiya akan raka'a biyu. Wazida fi salati al-hadari, sai aka yi ƙari ga sallar zaman gida. Wa qala Umar, sai Umar ya ce salatu as-safari rak'atan tamamun ghayru qasrin. Ya Umar ya ce sallar tafiya raka'a biyu ce cikakku ba tare da ba ya ƙasar ba ne. Idan in dai sallar tafiya to raka'a biyu ne. An fahimta ko? Wa yabda al-qasr bi khuruj al-musafir min 'amil baladihi, wato ƙasar tana farawa sannan mutum matafi ya baro garinsu, ya baro marayar garinsu. An fahimta ko? Bi ma'ana ka fita yanzu babu wani gida na garinku, ka haifar gari, to ƙasar ta kama ka. La'anna Allah abaha al-qasr liman daraba fil ardi, domin Allah ya wato halattar da ƙasar ga wanda ya tafiya. Ad-darbu fil ardi shine mutum ya tafiya. Wa qabla khuruji min baladihi, mutum ya wa qabla khuruji min baladihi la yakunu dariban fil ardi, mutum bai cewa tuna na ne tahiya, ai yanzu zan tayi Sokoto, to azawar ta sai ce bari ne ƙasar, ana riga na daura ne tahiya, a sai ya ba gida. An bayyana ko? Mutum bai kasancewa matafi sai ya ba garin su. An bayyana ko? Li'anna annabi sallallahu alaihi wasallam inma kana yaqsuru idha irtahala, annabi ya kasance yana kasaru in yayi tafiya. Wa li'anna lafz as-safari ma'anahu al-isfar, domin ma'anar lafazin safar ga larabci al-isfar. Me al-isfar? Al-khuruj ila sahara, mutum ya fita cikin sahara. Sahara ai fili ne, to ka isfar ka fito ga hili. Shi yasa malamai suka ce an ce ma as-safaru safaran, tafsiri wanga an ce mai at-tafsir daga kalmar safar ne. An fahimta ko? Saboda yana buɗe ayoyi, yana bayyana da ma'ana ayoyin Alqur'ani.
Kuma an ce ma as-safaru safaran, don me aka ce ma as-safaru safaran? Li'annahu yasfiru an akhlaqi rijal, yana bayyana da halin mutum. Kotu in ka kai aka ka zo za ka shaidun mutum, za a ce ka san halin shi, sai a ce ka taɓa tafiya da shi. Dan tafiya tana bayyana da halin mutum. Dan kuna aiki da ofis da mutum ko kuna hulɗa, ba za ka iya gane cikakken halin, amma in kai tafiya da kuka kwana waje guda kuka yi sati, to duk hali ne sai ka gano shi. An fahimta ko? To shi yasa aka ce ma safaru safaran li'annahu yasbiru an akhlaqir rijal. Yace yuqalu safaratil mar'atu an wajhiha, ana cewa mace ta kwara fuskarta, ta buɗe niqabin da aka rita. Idan ka shafatu, idan ta cire, kaga yan tana da niqabi ba mai gane wace ce, amma da ta cire sa ta safarat, ta buɗe fuskarta kenan. Fa idza lam yabruz ila sahra'i, in mutum bai fito waje ba, allati yakashe fiya, wanda zai bayyana a ganshin ya ba gari ga haka hili, min bayyana masakin, yana nan cikin gidaje, lam yakun musafira, ba za a ce mata bi ba. Mutum ya kai nan ba sai ce bari in fara ƙasar da yana nan garin su ga gidaje nan, amma in ya bar dan ba misali ya fita ya bar dan ba yanzu ya fara shiga cikin daji, to yanzu na ya fara ƙasar saboda bi ya bar gida, ya bar kuma wasu gidaje da a kusa garin su. Mun banci wannan ko? Wa yaqsuru al-musafiru as-salata walau kana yatakarraru safaruhu. Haka nan matafi an yadda ya tayin ƙasar ko da ku tafiya ta yana maimaita ta ne, ko yau da direba ne kullum sai ya tafi Sokoto ya dawo, to ba da riban ne sun kai ƙasar ne. Ka sahibul baridi, kama wato wanda ke dan aikin post office, ka kullum cikin aiki ne aka garuruwa. Wa sayyaratul ujra, ko kuma direba wanda shi kullum yana kan hanya, mimman yataraddadu akthar waqti fi tariq bayna al-buldan, wanda zan bai da aiki sai yawo tsakanin garuruwa, yau yana Sokoto, gobe yana Kaduna, gata yana Abuja, an fahimta ko citta yana Bauchi, to bai hana ya ƙasar, bai a ci abin da shi abin daɗi ya bai a haka Allah ya kaddara mai. Wa yajuzu lil musafir al jam'u bayna adh-dhuhr wal 'asr, sana ya halatta ga matafiyi ya hada tsakanin azhar da al'asr, wal jam'u bayna al-maghrib wal isha, ya hada tsakanin maghriba da isha'i fi waqti ihdahuma, a cikin lokacin ɗaya daga cikin su. Fa kullu musafirin yajuzu lahu al-qasr, duk matafiyi ya halatta ya ƙasar. Fa kullu musafirin yajuzu lahu al-qasr fa innahu yajuzu lahu al-jam', duk matafiyin da ya zan ƙasar ya halatta gare, to hada salloli ma ya halatta gare shi. Idan ya halatta kai ƙasar, to shikenan hada sallah ma ya halatta. Lokacin azhar ka gama ka sallame ka abi sai ka tashi kuma kai iqama kai la'asar, ko kuma kai azhar da sai lokacin la'asar kana yin azhar ne ka sai kuma ka tashi kai la'asar, duk babu laifi. Wa huwa rukhsatun 'arida, wannan ya ce rukhsa ce wadda ta yi yanko ta bijiro, yaf'aluhu inda al-haja, zai aikata ta sannan ke da buƙatar haka. Kama idza jadda bi sayru, kama yadda ya zan wato tahiya ta wahal da shi ƙwarai. Lima rawa Mu'adh radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana fi ghazwati Tabuk idza irtahala qabla zayghi ash-shamsi akhara adh-dhuhr hatta yajma'a ila al-'asr fayusallihima jami'a, wa idza irtahala ba'da zayghi ash-shamsi salla adh-dhuhr wal-'asr jami'a thumma sara. Wa kana idza irtahala qabla al-maghrib akhara al-maghriba hatta yusalliha ma al-'isha. Ka kusara bana. Wa idza irtahala ba'da al-maghrib ajjala al-isha'a fa sallaha ma'a al-maghrib. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi da Mu'adh ya ruwaito, Allah ya kara masa yadda, wanda Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da ainihin Imam Tirmidhi kuma lafazin sa ne wannan hadisi suka ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin yaƙin Tabuka, idan ya tafiya kafin rana ta karkata, to yana jinkirta azhar ya hada ta sai la'asar, ya sallace su guda biyu tare. Ba zai azhar ba sai lokacin la'asar, saboda mi? Kafin rana ta yi zai ta karkata. Wai idan ta hana ba da zai shar zai tafiya kun bayan rana ta riga ta karkata, to sallar zuhra wal asr jami'a, zai sallar azhar da la'asar baki ɗaya, thumma sara, sana ya shiga tafiyarsa. Wa kana idan ta hana qabla al-maghrib, idan kuma ya tafiya kafin sallar magriba, akhara al-maghriba, zai jinkirta magriba hatta yusalliha ma al-isha, sai ya yi ta tare sallar isha'i. Bi ma'ana ba zai magriba a lokacin ta ba, sai lokacin isha'i yayi sai ya haɗa ta da magriba ne. Wa idan tahala ba'da al-maghribi, in ku annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiya da bayan sallar magriba, ajjala al-isha, zai gaggauto da isha'i, fa sallaha ma al-maghrib, sai magribat sai ya haɗa ta tare da isha'i. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan hadisi Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito sa.
Wa idza nazala al-musafir fi athna'i safarihi lirraha, idan matafiyi yana cikin tafiya sai ya tsaya waje don hutawa, fal afdal lahu an yusalli kull salatin fi waqtiha. To abin da yafi dacewa ya sallaci ko sallah a cikin lokacinta, qasran qasru bila jam'i, ba tare da ya hada su ba. Ya tsaya ya huta sai ga azhar ta yi, to sai kawai azhar ɗi ne shikenan, sai ci gaba da ya ce sai ya kai da al'asar kuma ya yi ta, shi yafi dacewa. Wa yubahu al-jam'u bayna adh-dhuhr wal 'asr wa bayna al-maghrib wal 'isha lil marid alladhi yalhaqu bi tarki al-jam'i mashaqqa. Yace ya halatta hada azhar da al'asar da magriba da isha'i ga mara lafiyan da wato barin jam'i, barin hada su yana iya bashi wahala. Idan bai hada su bai ce sai an jima kila ciwon na iya dawo mai ya kasa yin sallolin ma. To idan ya samu dama to ya haɗe, saboda yanzu ya samu dama. In ko ce sai lokaci kaza, to ana iya ciwon kuma ya dawo. Idan ya dan samu dama, ciwon ya dan daga mai, ya yi sauƙi sauƙi, da ya sha wasu ƴan ƙwayoyi ya ji dama dama kayan su gama aiki, to sai maza ya sallolin. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، شيخ الإسلام ابن تيمية ya ce, Allah ya ji kansa, wa inna ma kana al-jam'u li raf'i al-haraj 'an al-umma. Hada salloli guda biyu an kawo shi ne, shari'a ta tabbatar da shi dan doki kunci ga al'umma. Fa idza ihtaju al-jam'a jama'u, idan matafiya suka so hada su hada. Wal ahadith kulluha tadullu ala annahu yujma'u fi al-waqt al-wahid. Hadisai baki ɗaya da suka zo akan maganar jam'i sun zo akan cewa ana hada sallan nan a cikin lokaci guda, da raf'il haraji an ummati, dan ɗauki kunci da damuwa da wahala ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yubahu al-jam'u idha kana fi tarki harajun qad rafa'ahu Allah an al-umma. Idan wace ya halatta a hada salloli idan yana a cikin barin hadawa akwai kunci wanda Allah subhanahu wataala ya riga ɗauke wannan kunci ne. Wa zalika dul ala al-jam'i lil marad, wannan yana nuni akan hadawa ga marar lafiya ko ga rashin lafiya, alladhi yukhriju sahibahu bi tafriq as-salah bi tariq al-awla wal ahra, wanda zai sa idan ciwon ya dawo mutum ma bai bambance tsakanin sallah. To sai ka samu dama to ka hada kawai, sau dama ta samu, kai ka ce sai lokaci kaza bari in azawar zo inda asai, to kayan inda asai da ciwon na iya dawowa. An fahimta ko? Duka dai an kawo wannan ne don mi? Dan ɗauki sauƙi ga al'umma, dan ɗauki wahala ga al'umma. Wa qala aidan, haka nan kuma ya ce yajma'u al-marda kama ja'a bi dhalika as-sunnah fi jam'i al-mustahada, fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara bil jam'i fi hadithain. Haka nan marasa lafiya suna hadawa kamar yadda hadisai suka zo a cikin jam'in mace mai jinin ciwo, ita ma tana iya haɗa sallah, domin Annabi sallallahu alaihi ya umarci mace mai jinin ciwo ba na haila ba ta haɗa salloli a cikin hadisai guda biyu. An fahimta ko? Wa yubahu al-jam'u liman ya'jazu 'an at-taharati li kulli salat. Haka nan an halatta wato haɗa salloli ga wanda ya zan yana bai iya tsarki ko ta sallah, bai iya tsarki ko ta sallah. Kamar me ya ce? Kamar bi salisu bawlin, kamar wanda ya tsari yana san su bawlin, tsari na zo mai bai sani ba, rashin laya ce ko da shi tsari na zuban masa. An fahimta ko? Aw jurhun la yarqa'u damu, ko kuma wani yana da wani miki wanda jini ya ki bushewa, jinin na zuba. Aw ru'afun da'im, ko kullun cikin haɓo yake, a jama'a jama'a jini ya barke mai. Akwai wanda aka yi wannan rashin Allah ya kare.
وقد قال عليه الصلاة والسلام لحمنة، النبي صلى الله عليه وسلم يأتي محمنة حين استفتته في الاستحاضة، لو جنتني ما النبي صلى الله عليه وسلم فتوى أكن جنينا تشيو، وإن قويتي على أن تؤخري الظهر وتعجل العصر فتغسلين ثم تصلين الظهر والعصر جميعا، ثم تؤخرين المغرب وتعجلين العشاء ثم تغتسلين وتجمعين بين الصلاتين فافعلي. Haka annabi ya ce mata, ya ce in kin samu ƙarfi na akan ki jinkirta azzawar, ki gaggauto da ainihin la'asar, ki yi wanka, sannan ki koma ki sallar azzawar da la'asar tare, ko sannan ki jinkirta magariba, ki jawo isha'i tare da su, sannan ki ainihin wanka, ki haɗa tsakanin salloli guda biyu, in ji annabi ya ce to ki haka. Kaga annabi ya bata dama nami na haɗa salloli guda biyu, azzawar da la'asar. Imamu Ahmad da Imamu Abu Dawud da Tirmizi suka rawaito wannan hadisi, kuma Imamu Tirmizi ya inganta shi. Wa yubahu al-jam'u bayna al-maghrib wal isha khasatan, ya ce ya halatta a haɗa tsakanin magariba da isha'i keɓanci su kaɗai, saboda ni li husuli matarin yabullu thiyab, saboda ruwan sama masu ƙarfi wanda suna jiƙe kaya.
Wa tujadu ma'ahu mashaqqa, kuma yanzu akwai wahala. Li'annahu alayhi salatu wassalam jama'a bayna al-maghrib wal isha fi lailatin matira. Annabi sallallahu alaihi ya hada tsakanin magriba da isha'i a cikin daren da aka yi ta ruwa, irin malka malka ɗin nan, ruwa na ta zuba sun kiyankewa, annabi sai ya hada. Wa fa'alahu Abubakar wa Umar, haka nan sahabban nan masu daraja wanda suke mayan khalifofin manzon Allah baya ne, Abubakar da Umar, su ma sun yi haka. Kaga ya zama wato sunna mai ƙarfi kenan. Sheikhul Islam dan Taymiyya ya ce yajuzu al-jam'u lil wahli shadidi, wato ya halatta a haɗa salloli guda biyu saboda wato cabo mai tsanani. In ka fito da gidanka akwai cabo, unguwa duk cabo ce, to ana iya haɗa sallah dan gudun kada a faɗa cikin wannan cabo din. Warrihi shadida, haka ne ya halatta a haɗa salloli guda biyu saboda iska mai tsanani, iska ne har yana cire kwanoni. Fil lailatul zalma, kuma ga duhun dare, wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Wa in lam yakun al-mataru nazilan fi asahi qawli ulama, amma idan ba ruwa ka sauka ba a cikin mafi ingancin zance guda biyu na malamai, wa zalika aula min an yusallu fi buyutihim, wato wannan shi yafi, wato hadawa sallah din shi yafi inganci, shi yafi dacewa da a ce su yi sallah cikin gida, su yi shi a masallaci sai su wace shi kenan. Bal tarkul jam'i ma'a salati fil buyuti bid'a, bayan jam'i a ce jama'a to ga ruwa nan ta ga alamu, kowa ya gida ya sallah, to bid'a ne, mukhalifatul lis sunnah, bid'a ce ta sa sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayi sallah cikin masallaci yafi. Idh sunnatu an tusalla salawatu al-khams fil masajid jama'atan, domin abin da as-sunna a sallaci salloli guda biyar a cikin masallaci cikin jami'i. Wa dhalika aula min as-salati fil buyut bi ittifaq al-muslimin, wannan shi yafi dacewa, yafi cancanta akan sallah cikin gidaje da ittifaqin musulmai baki ɗaya. والصلاة جمعا في المساجد أولى من الصلاة في البيوت المفرقة. صلى cikin masallaci ta fi lada, ta fi cancanta akan sallah cikin ɗakuna ko cikin gidaje rarrabe, bi ittifaqil a'imma alladhina yujawizuna al-jam'a, da ittifaqin wato jagorori na addinin musulunci wanda suka halarta da jami'i din, kamar Malik wa Shafi'i wa Ahmad, kamar Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad. Wa man yubahu lahu al-jam'u, duk wanda wato jam'i ya halatta gare ya haɗa sallolin ko cikin wanda an kafa ambata, fal afdalu lahu an yaf'ala al arfaqa bih, abin da yafi dacewa gare yayi aikata abin da ya sauƙi gare, min jami'i ta'khirin aw jami'i taqdim, ko dai yayi sallar guda a magariba yayi jawo isha'i, ko kuma ya bari sai isha'i ya jawo magariba, duk wanda yafi sauƙi gare sai yayi. Wal afdalu bi Arafa jam'u taqdim, amma idan a Arafa ne to jam'in taqdimi yayi, a fara wato lokacin azhar a haɗe da la'asar, an fahimta ko? Lokacin azhar sai a yi halla asar, shi a jam'u taqdim. Wa bi Muzdalifa, amma a Muzdalifa kuma al afdal jam'u ta'khir, al afdalu jam'u ta'khir. Idan Muzdalifa ne an ba Arfa an je Muzdalifa za a kwana ko, to nan wani abin da fi dacewa a yi jam'i na jinkiri, lokacin a bari sai isha'i ta yi sai a tashi a yi magariba sannan a yi isha'i. Lifili alaihi salatu wassalam, da ka annabi sallallahu alaihi haka yi. Wa jam'u taqdim bi Arafa, jam'in taqdimi Arafa li ajli ittisal al-wuquf, saboda midan sadar da tsayuwa din, idan an sadar da ita tsayuwa din sai a fara yin lokacin azhar ayi la'asar dan mutum ya samu damar tsayuwa mai tsawo. Wa jam'u ta'khiri Muzdalifa, abin da yasa an kace jam'u ta'khiri shi yafi dacewa a Muzdalifa, min ajli muwasalati sayri ilaiha, dan mutum ya kammala ya huta gari ya waye kuma ya bi hanya. Wa bil jumla, ya ce a jumlace a taƙaice, fal jam'u bayna salataini fi Arafa wa Muzdalifa sunna, hadawa sallah guda biyu a Arafa da Muzdalifa sunna ne. Wa fi ghairihima, a inda ba Arafa ko Muzdalifa ba, mubah, halat ne, yuf'alu inda alhaja, ana iya ne inda buƙata ta kama. Wa idza lam tad'u ilayhi haja, idan ba buƙata, fal afdalu lil musafir ada'u kulli salati fi waqtiha, abinda fi dacewa ga mara tafi yayi sako ci sallah a lokacin ta raka'a biyu. Fa annabi sallallahu alaihi wasallam lam yajma' fi ayyam al Hajj, annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kwanukan haji bai hada salloli ba illa bi Arafa wa Muzdalifa, sai da je Arafa da Muzdalifa. Kawo ga Makka ya baro, tsakanin Makka da Madina kilomita wajen 400 da wani abu ne, kusan ma 100 ya sama 500. Walam yajma' bi Mina, annabi sallallahu alaihi wasallam bai hada ba salloli a Mina, li'annahu nazil, domin ya riga ya sauka. Wa inna ma kana yajma'u idza jadda bi sayr, annabi sallallahu alaihi wasallam yana hadawa ne idan tafiya ta zan tahiya ce wanda zai ci gaba da tahiya, amma da zo Mina ya riga ya kawo inda ya kaso, an fahimta ko, zai kwanaki a wani waje din. هذا ما نتي wannan shine. Nas'alullaha lil jami'i tawfiqa lil ilmi an-nafi wal amal salih.
Muna roƙon Allah ga kowa ya datar da shi da ilimi mai amfani da aiki na gari. To rabi'an, na huɗu, salatul khawf. Kin masu uzura na huɗu shine sallar tsoro. Sallar tsoro bi ma'ana sallah a fagen daga, an haɗu da maƙiya ana gumurzu, kamar sojoji su haɗu da 'yan Boko Haram ko su haɗu da bandit, ana taɓarin wuta, sallah ta kama. An fahimta ko? Shi a misali zama ibada yanzu tun zuba yaƙi akai ba. Ya tusra'u salatul khawf fi kulli qitalin mubah, wato an shar'anta sallah ta tsoro a cikin kowane yaƙi wanda an halatta, ka qitalil kuffari, kamar yaƙin yaƙa kafirai, wal bugha, da ƴan ƙetare gona iyaka, su ne azzalumai kamar waɗanda da gare mu, wal muharibin, da kuma ƴan fashi, duk dai su ne. Da qawli ta'ala, sau da Allah ya in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun yi tsoron kada kafirai su fitine ku. Wa qisa alaihi albaqi, sai aka kiyasan saura aka wani mimman yajuzu qitalu, wanda gaske wanda suka yi halatta a yaƙe su. Wala tajuzu salatul khawf fi qitalin Muharram, idan yaƙi ne na kafirai da kafirai ne ko na kafirci ne, to bai halatta wato ai sallar tsoro, bata halatta ba ana wani, sai in na wani shari'a ta yarda da shi ne. An kwashe ku sojoji kuna musulmi, an ce ku je ku yaƙi wasu ƴan uwanku musulmi, kaga bai halatta ba. To nan ba ka je kai salatul khawfi. Wa dalilu ala mashru'iyyati salatul khawfi alkitab was sunnah wal ijma', dalili akan shar'ancin sallar tsoro alqur'ani da sunna da jima'i. Wa idza kunta fihim, Allah ya ce in kana cikin su ya kai Muhammad, ana fagen daga, fa aqamta lahumus salah, ka tsaida musu sallah, faltaqum ta'ifatu minhum ma'a, to sai a raba bi, wasu su bi ka ga sallah, wal ya'khudhu aslihatahum, su riƙe makamansu. Ana sallah amma kowa na riƙe da bindiga ce, kuma tana taƙe, ya taƙa ta. Fa idza sajadu, idan suka yi sujuda su wannan da sun ka bi ka sallah, fal yakunu min wara'ikum, sai dan bayan ku ya zan akwai wasu kuma, waltati, sai su dawo baya. Idan an yi sujuda ko sai su dawo baya. Waltati qa'ibatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'a, sai wasu kuma su zo bayan wasu jama'a baccin wa'annan, su kuma su yi sallah tare da kai. An fahimta ko? Raka'a ta biyu kenan. Wali ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum, amma kowane su ya zama yana cikin sauna, yana riƙe da makami ne. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka'a ta farko da waɗanda sun jaye, waɗanda sun zo sun bi shi, ya raka'a biyu, sai waɗanda su kuma da suka jaye, sannan waɗanda suna wannan, to za su sai waɗanda kuma su dawo, sai dan kowane ya samu raka'a biyu, guda da annabi, guda kuma tashi. Wannan ita ake ce salatul khawfi. Imam Ahmad rahimahullah ya ce sahhat salatul khawfi an annabi sallallahu alaihi wasallam min khawsati awjuh. Yace sallar tsoro ta inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam ta uskoki guda ainihin biyar aw sitta ko shidda, kulluha ja'iza, dukkan sun halatta. Akwai huskoki guda biyar ko shidda na yin sallar tsoro wanda kuma su inganta. Fa hiya mashru'atun fi zamani alayhi salatu wassalam, a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam an shar'anta sallar tsoro, wa tastamiru mashru'ata ila akhir dahr, kuma har zuwa ƙarshen duniya tana nan. Wa ajma ala dhalika as-sahabatu wa sa'ir al-a'immati ma min ma ada khilafan qalilan la yu'tadu bih. Yace gaba ki ɗaya sahabbai sun yi ijma'i akan wannan da sauran jagorori na addini, sai dan saɓani kaɗan wanda ba a ƙirga shi. Wa tuf'alu salatul khawf inda al-haja, ana sallar tsoro wajen buƙata zuwa gare ta, safaran wa hadara, halin zaman gida ko halin tafiya. Idza khifa hujumul adu ala al-muslimin, idan aka yi tsoron wato hujum, kai farmaki ko mamaya ta makiya zuwa ga musulmai. Li'anna al-mubiha laha huwa al-khawf la safar, domin abin da aka halarta gare ta shine tsoro ba tafiyan ba. Tsoro ana iya samun tsoro ana gida, ga ku ce unguwa ku kowa ya riƙe bindiga ce, saboda ana ganin makiya na nan tafi, kaga zaman gida ake. To nan wani an yadda a yi sallar tsoro din, ba magana tafiya ba ce ita, tsoron shi ya halatta a yi ta. Abin da ya halatta al-mubiha la shine al-khawf, abin da ya halatta a yi sallar ta tsoro, tsoro din, ba wai tafiya ba. Saboda ko gida ana iya kasancewa cikin tsoro. An fahimta ko? Wa tuf'alu na ya ce lakin salatul khawf fil hadari la yuqsaru fiha, amma kuma idan zan ana gida ne za a yanta ku ba ƙasar za a yi ba. La yuqsaru fi ajr raka'at, ba za a yi raka'a huɗu ne.
Wa ina ma tuqsaru fiha sifatu salah, sai dai a taƙaita siffar sallah din. Wa salatul khawf fi safari yuqsaru fiha adadu raka'ati idza kanat ruba'iyya. Sallar tsoro a halin tafiya ana taƙaita, ana yin ƙasar a cikin adadin rakawoyinta idan rakawoyi masu huɗu ne. Wa tuqsaru fiha sifa, kuma a taƙaita siffar sallah din. Wa tushra'u salatul khawf bi shartayn, an shar'anta sallar tsoro da sharuɗa guda biyu. الشرط الأول، شرط na farko، أن يكون العدو يحل قتاله، يدم abokin gaba ɗin shari'a ta yadda a yaƙe sa. الشرط الثاني، sharaɗi na biyu، an yukhafu hujumu ala almuslimin hala salah, a ji tsoron maƙiya ɗin su yi hujumi, su kai farmaki, su kai mamaya, su riski musulmi suna cikin sallah. Yanzu su ce ai ku ƙyale su, ai sai sun yi sallah, sai suna cikin sallah sai a kawo musu hari, kaga ba da za su yi. To in akwai tsoron wannan, domin Allah ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun yi tsoron kada kafirai su kawo muku hari. Wa wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Allah ya ga musulmai abin da a cikin zuciyar kafirai, ya ce abin da suke so lokacin sallah ku ga kurabkana akan makamanku da kayayyakinku, sai su kai su wato su shuɗe muku shuɗa guda, su muku maya guda, sun gama da ku. Saboda kun koma ga Allah kuna ta sallah, hankalinku ya ɗauku. To shi anuhin su, to ga dama na baku, inji Allah. Wa min sifati salatil khawfi, daga cikin sifofin sallar tsoro, as-sifatul warida an annabi sallallahu alaihi wasallam, sifar da ta zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Sahal Ibn Abi Hathma al-Ansari, a cikin hadisin Sahal ibn Abi Hathma al-Ansari radiyallahu anhu. Wa qad ikhtara al-imam Ahmad al-amal bih, Imam Ahmad ya zabi aiki da wannan hadisi, لأن أشبه بالصفة المذكورة في القرآن الكريم، domin wannan siffa da cikin siffofin nan guda shidda ita ce ta yi kama da abin da an ka ambata a cikin Alƙur'ani. Wa fi ihtiyatun lis-salah, kuma akwai kewayewa a cikin sallah. Wa ihtiyatun lil harbi, kuma akwai kewayewa ga shi yaƙin. Wa fiha nikayatun bil adu, kuma akwai narko da ɗanɗana musiba ga su maƙiya ɗin. Wa qad fa'ala alaihi salatu wassalam hadhihi salata, annabi ya salla tsoro fi ghazwati zati riqa, a wata yaƙi da ake cewa zatu riqa. Wa sifatuha kama Rawaha Sahal, ga siffar sallah kamar da shi Sahal dan Abi Hathma ya ruwaito, ya anna ta'ifatan, ya ce wasu jama'a an karaba biyu, saffat suka yi sahu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi, ga su annabi ya shiga gaba, su kuma ga su yi sahu bayanai. Wa saffat ta'ifatun wujahal adu, su kuma wasu jama'a sai suka yi sahu suna kallon makiya inda aka tsammanin su hito, ga su kuma sun yi sahu, kowa ya taɓa makami ne. Wasu na sallah, kaga masu sallan nan su ma daga suka sun abin sun zama shamaki gare su. An fahimci wannan ko? Fa salla billati ma'ahu raka'a, waɗannan da a can tare da annabi sallallahu alaihi wasallam sai raka'a guda da su. Thumma thabata qa'ima, sai annabi ya miƙe yana tsaye, wa atamu li anfusihim, annabi na tsaye sai su suka cika sallah ɗin nan. Annabi ya musu raka'a guda sai ya tsaye ne, sai suka cika da sallah su shi nan tsaye. An fahimta ko? Suka sallame, suka sallame sai suka zo suka zama gurbin waɗannan, su kuma suka koma suka bi annan, kowa yana so samu sallah da annabi. Sai suka koma su kuma sai annabi ya raka'a guda, da ya sallame sai suka miƙe suka cika raka'a guda. An fahimta ko? To shine wannan sifa da shi Sahal ya bayat. وجاءت الطائفة الأخرى فصلى بهم الركعة التي بقي من صلاته ثم ثبت جالسا، sai ya zaune ne، wa atamu li anfusihim, sai sun ka cika da kawunan su، thumma sallama bihim, sai annabi ya sallame. Ka kenan yadda sifa ta kasance, su waɗannan na farko sun samu mi sallah da annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a ɗaya. Da suka yi raka'a ɗaya da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya tsaye ne, su suka cika sallar su. Su kuma waɗannan na biyu suka zo suka bi annabi raka'a guda. An fahimta ko? Da suka da annabi raka'a guda, annabi ya yi zaune tun suna raka'a guda, suka ci ko raka'a guda, suka sake suka dawo zaune, sai annabi ya sallame musu sallah. Haka al'amari ya kasance. Wannan ita ce siffa wadda shi Sahal ya kawo, muttafaqun alayhi. Wa min sifati salatil khawfi, daga cikin sifofin sallar tsoro, ma rawa Jabir ibn Abdullah, abin da Jabir dan Abdullah ya ruwaito, qala, ya ce shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salatul khawfi, mai na shaidi sallar tsoro tare da annabi. Fa saffafna saffaini, mai sahu guda biyu, wal aduwwu wa bainana qibla, Mun yi sahu guda biyu, wal aduwwu bainana wa bainal qibla, maƙiyan mu suna tsakanin mu da alqibla. Fa kabbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kabbara, fa kabbarna, amma mun ka kabbara. Thumma raka'a, so annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ruku'i, wa raka'ana jami'an, gaba ki ɗan muka yi ruku'i. Thumma rafa'a ra'sahu min ruku'i, annabi ya taso daga ruku'i, wa rafa'ana jami'an, muka taso tare. Thumma hadara bis sujudi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gangara duka zuwa ga sujuda. Wa safu alladhi yalihi, da sahun da abiya da annabi shi ma ya sujuda. Wa qama as-safu al-mu'akhkharu fi nahr al-adu, amma sahun da abbayan mu bice kan sai ya tsaye, bai sujudan ba, dan da an duka gaba ɗaya to an samu matsala. An fahimta ko? Falamma qada annabi sallallahu alaihi wasallam as-sujuda, ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso ga sujuda, wa qama as-safu alladhi yali, sahun da abiya da annabi ya taso, in hadara as-safu al-mu'akhkhar bi sujudi, sai zanga waɗanda tsaye na baya sai suka sujuda su kuma. Kun bace wannan sifa ko? In hadara as-safu al-mu'akhkhar bi sujudi wa qamu, sai suka taso su sahun wanda suka sujuda daga baya. Thumma taqaddama as-safu al-mu'akhkhar, sai wannan sahun na ƙarshe sun ka shiga gaba. Wata akhara as-safu al-muqaddamu, shi kuma na gaba ya dawo baya. Kaga an juya abu. Thumma raka'a, sannan annabi ya ruku'i, wa raka'ana jami'a, mun kai ruku'i tare shi baki dai. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan annabi ya ɗauko kansa min ruku'i, daga ruku'i, wa rafa'ana jami'a, mun ka ɗauko daga ruku'i baki ɗaya. Thumma hadara bis sujudi, sai annabi ya sujuda. Wa safu alladhi yali, kaga safu alladhi yalihi ga raka'a ta biyu shine na can na da baya na farko, yanzu ya dawo kuma gaba. An bayyana ko? Wa kana mu'akhkharan fi rak'ati al-ula, shi wannan sahun ayati raka'a ta farko shi a baya, amma ya dawo gaba. An fahimta ko? Wa qama as-safu al-mu'akhkharu, sai sahu na da baya shi kuma wanda da shi a farko, fi nahar al-adu, sun kai tsaye suna wato dibin makiya. Falamma qada sujuda, yani annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sujuda, wa qama as-safu alladhi yalihi, sahun da abiyar annabi ya tahi tsaye, in hadara as-safu al-mu'akhkharu bi sujudi, sahun nan na baya wanda shi na farko ya duka shi kuma. Fasajadu, suka sujuda, thumma sallama sallallahu alaihi wasallam, sannan annabi ya sallame da su baki ɗaya, wa sallamna jami'a, ya ce sai muka sallame baki ɗaya. Kun ga wannan sifa da Jabir ya kawo, ita ma annabi yayi wannan. Waccan ta farko ta Sahalu ta kama da abin da Qur'ani ya ce, waya kuma wanda Jabir ya kawo ba ta yi kama da waccan ba. Wa min sifati salatil khawfi, yana daga cikin sifofi na sallar tsoro, ma rawahu Ibn Umar radiyallahu anhuma, abin da Abdullahi dan Umar ya rawaito, Allah ya kara masa da, qala, ya ce sallan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam salatal khawfi bi ihda ta'ifatayn rak'atan wa sajdatayn wal ukhra muwajahatu al-adu ثم انصرفوا وقاموا في مقام أصحابهم مقبلين على العدو، وجاء أولئك فصلى بهم ركعتان ثم سلم، ثم قضى هؤلاء ركعة وهؤلاء ركعة، متفق عليه. Shi wannan hadisi da Abdullahi dan Umar ya ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ta tsoro da jama'a guda biyu, bi ma'ana runduna biyu, raka'atan, ya raka'a ɗaya, wa sajadatan, da sujuda guda biyu, wal ukhra muwajahatul adu, runduna guda tana can tana hukun makiya kasu kawo hari. Sun man sarafu, sai wannan na farko sun ka juya, wa qamu fi maqami ashabi, suna koma sun ka tsaya irin matsayin wa'ancan, suna fuskantar muqbilina alal adu, suna fuskantar makiya. Waja ulaika, sai waɗanda da ba a yi sallar da su da farko suka zo, fa salla bihim raka'atan, su ma ya raka'a guda da su. Thumma sallama, sannan annabi ya sallame. Thumma qada haula'i raka'atan wa haula'i raka'atan, sai kowa miƙe. Wa'anda da ya sallame yana suna sun ka miƙe dan wa'ancan na tana wancan aiki, suka cika raka'a guda sun ka sallame. Da sun ka sallame sun hakoma matsayin su ma sun ka dawo sun ka raka'a guda sun ka sallame. Wannan ita arwaya Abdullahi dan Umar, duk wanda an kai ta inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa min sifati salatil khawfi, daga cikin sifofin sallar tsoro, an yusalliya bi kulli ta'ifatin salatan wa yusallima biha, rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Daga cikin sifofin sallar tsoro, annabi sallallahu alaihi wasallam ko jagora yayi sallah da kowace runduna. Fi alliman yayi ba ga sallah a kare su hukuma, ya kuma ya ba ga sallah a kare. Annabi yayi wannan. An raba kashi biyu, ya shiga gaba an yi sallah an kare, sai ce to ku tahi ku koma, kowa ne ku taho, kuma ya sake wata sallah. An fahimta ko? Sai dan ya ba kowace runduna sallah, shi liman ne na rundunoni. An fahimta ko? Saboda ni dan bai yiwa ai gaba ɗaya, ai gaba ɗaya to matsala za a samu. Addinin musulunci iyaka hikima annabi ya ce wa min sifati salatil khawfi, daga cikin sifofin sallar tsoro, ma rawahu Jabir, abin da Jabir dan Abdullah ya ruwaito, qala, ya ce aqbalna ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta idza kunna bi dhati riqa, Ila an qala fanudiya lis-salah fa salla bi ta'ifatin rak'atayn thumma ta'akharu fa salla bi ta'ifatin ukhra rak'atayn. Qala fa kanat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arba'un wa lil qawmi rak'atan. Yace annabi ya ce mun huskanci, wace mun cira ta baki ɗayan mu tare da manzon Allah, sai da muka isa wani waje da ake ce ma Zatul Riqa, nan ne aka yi gazwatu Zatul Riqa. Yace an ila an qala, har ya kai ga cewa fanudiya lis-sala, sai dai an kira sallah, kuma ga makiya ana suna nan. Fa salla bi ta'ifatan raka'atayn, sai annabi yayi sallah raka'a biyu da jama'a farko. Thumma ta'akharu, sai sun ka jayi. An fahimta ko? Fa salla bi ta'ifatin ukhra raka'atayn, sai su na bayan sun ka zo su kuma ya sallah raka'a biyu da su. Qala, sai ce fa kanat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arba'un, annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a huɗu gare shi, ya raka'a huɗu, amma su jama'a kuwa raka'a biyu. Eh, yana yin raka'a biyu ya miƙe, sai su suka sallame, sai suna sallame sai sun ka juya, sai da sun ka dawo sun ka bi su kuma da sauran raka'a biyu din, sai ya sallame tare da su. Kaga shi ya raka'a huɗu, su ko kuwa yi biyu. To wannan ita riwaya ce wadda shi ma Jabir bin Abdullah ya kawo, da kuma Bukhari Muslim sun kawo ta. Malaka wa hadhihi sifatu, wannan sifofin gabaki da anka ambata guda shidda, tuf'alu idza lam yashtadda al-khawf, ana yin su amma da sharadi in tsoro bai tsanani ba. In tsoro ya tsanani ba a samu ga dama, dan an game ana ta gumu, ba ma mai gane wani, kuma ga lokacin sallah yayi. Yace fa idza ishtadda al-khawf, idan tsoro ya tsananta, bi an tawasala ta'an wa darb, ya zam wato suka da bugu, kamar muna da bindigogi ne kawai an sake kawai kaji kana kallo wani an ga can ya faɗi, wani ya faɗi, ga wasu can an so ne yaji, kaga an kai wani hali kowa ta kai ne ya kai. Wal karru wal farru, sannan da al karru wal farru, da zabura da wato an dai gani, eh, an tuma an hwada, an tuma an yana, kaga abu ya ɓaci. Walam yumkin tafriqul qawmi, ba kama ya gane jama'a kan dan abin ya ɗaci gaba ɗaya an cakuɗe. An bayyana ko? Wa salatu ala ma zikira, wato sallar su akan abin da anka ambata. Wa hana waqtus sala, wato ga kuma lokacin sallah ana cikin wannan yanayi din, sallu ala hasbi halihim, to nan sai ku yi sallah gwagwadon yadda ya kamata. In cikin zuciyarka za kai wato dole ne sai an yi sallah. Ka ganin ko ba ke ne ake fa, dan nan ranka ne lahiya lo, kana kallo wani ga abokinka ne, kuna rundunar ku guda ga an ya mutse shi. To shi ne ya ce rukbana rijalan wa rukbana, kana sama ne ko kana ƙasa, sai dai ka sallah ne. Duk da wannan lil qiblati wa ghairiha, ko ka da nan ba magana qibla akai ba, in ka samu ka san aka qibla ce ka riƙe wani icce ga wani icce ka to yi sallar ka. In a'a ba yumi'una bir ruku'i wa sujud, zaka ima'i ga ruku'i, ga shi ana fagen daga ne, amma za ka yi ima'i na ruku'i da sujuda, kana ishara hasba taqatihim, gwagwaran iyawarsu. La yu'akhiruna salata liqawlihi ta'ala, ba magana jinkin da sallah, saboda Allah ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbana, in kuna cikin tashi hankali to ku yi ta ko kuna tsaye kuna tahiya ne ko kuna akan abun hawa. Fa sallu rijalan aw rukbana, ya ce ku yi sallah rijalan aw wa rijal jam'u rajil, wato abin da ake da rijal jam'i ne na rajil, wa huwa ka'inu ala rijlaihi, wanda a tsaye mashiyan aw waqifa, yana tahiya ne ko yana tsaye. War rukban jam'u rakib, jam'i ne wanda a bisa abun hawa, kana akan abun hawanka ne. Yanzu cikin jirgin sama ne kuke, sojoji ne da an ci gaba ga zamani, ana cikin hari ga jiragen ku, gaji kana ganin jirgin suwa ga ta an jaya ke shi ya wace, to baka cewa babu sallah, sai kayan sallah. Duk yanayin da ake ciki, kakka yadda ko mutuwar ka gani yi sallah, ka ta ga Allah kana sallah, saboda muhimmancin ta. Wa yustahabu an yahmila ma'ahu fi salati al-khawf min as-silah ma yarfa'u bihi an nafsihi. Haka nan ya halatta, wato mustahabi ne ka riƙa makamin da za ka kariyar kanka ko da kana sallan ne, ba a cewa ka sakai ai yanzu ba a riƙa komai ana sallah, a'a, nan kan ya halatta. Wala yabqulu, ya zan kuma ba makami wanda zai mai nauyi bai iya yin komai, ga ya daure da shi amma bai iya komai, a wanda ya san zai iya ɗaukar mataki, yana da wata ƴan wuƙa nan da wani wata kibiya ne ko wata pistol na ya riƙe wanda zai iya kai hari, ba za a ga kai mai shamaki ba. Shi yasa Allah ce wala ya'khudhu aslihatahum, su ɗauki makamansu. Umarni ne Allah ce ku riƙe ɗauki makaman ku ce ayan sallah ce sallah ba a yadda ɗauki wani ba, nan ka an yadda makami ka nan gare ka, soja ne bindiga ta Nana ta yi, sannan akwai ta episode na wani, sannan akwai wuka, duk inda an ka kuma kana sallah kana kai hari.
Ko ba da yi ba ne ka juya din, kana sallah ka ga lalle ka jugga ga nan ta bayan ka, to juya kalli abokin abu ne, amma nan ga zuciya kana sallah din. Allah ya sa mu dace. Wa mithlu shiddati al-khawf halatu al-harab min aduwwin aw saylin aw sab'in aw khawfi fawati aduwwin yatlubuhu. Yace misalin tsananin tsoro, halatul harabi min aduwwi, maƙiya ne suka hi ƙarhin ku, kuna ku 100, sai kuka hangi runduna ta mutum 10,000 da makamai wanda suka yi ƙarhin naku. Ka ganin ba magana tsayawa, sai magana gudu. To kuna cikin wannan yanayi na gudu lokacin sallah yayi, to ku yi sallah cikin wannan yanayi din. Aw sailin, ko kuma teku ne ya facce, ruwan teku ko sai iyakar ruwa nan ko, to sai ga ya facce, wata wutsiya ta teku ta facce, ruwa ga sunan sun yi ƙarhin gadinka, sun taso magari. Kaga ba magana tsayawa, ba magana duki aka magana ko magana gudu akai. To kana cikin wannan yanayi din, ko kuma a'a, wani yanayi ya gito, zakoka sun shigo gari, ga tawaga nan ta zakoka ko damisoshi masu bala'i nan sun taso, kaga ba ka tsaya dan sun zo suka samu banke shi za su halaka shi. To kana cikin wannan jin tsoron, kana gudu na ga kura can ko zaki ga kaza can tahi, to duk dai haka nan sai kayan sallah bisa ga yanayin da haka ciki. Aw khawfi fawati aduwwin yatlubu, ko kana cikin neman wani, wato kana cikin jin tsoron wani maƙiyi da kake nema, in ka tsaya ka yi sallah zai iya kuce ma. Da an ce yana waje kaza kana nema ne, sai ga lokacin sallah yayi, to kai ka ci gaba da neman nashi, amma kuma ka yi sallah cikin wannan yanayi din. An fahimta ko? Fa yusalli fi hadhihi hala, a cikin wannan yanayi mutum ya yi sallah rakiban, yana akan abun hawansa, aw mashin, ko yana tafiya, mustaqbil alqibla wa ghayr mustaqbilha, yana fuskanta alqibla ko bai fuskanci alqibla, gurgurda da yanayi ya bayar. Yumi bir ruku'i wa sujudi, zai ima'i ga ruku'i da sujuda. Wa nastafidu min salati al-khawfi ala hadhihi al-kayfiyat al-ajiba. Mala ya ce za mu samu wani darasi, za mu samu wata fa'ida a cikin wannan siffofin da aka ba mu na sallah ta tsoro, akan wannan siffofi na ban mamaki da tsari wanda yake na musamman. An fahimta ko? Ahamiyatu salati fil islam, wannan yana karantar da muhimmancin sallah a cikin musulunci, ya nuna cewa tana da muhimmanci. Wa ahamiyatu salatil jama'a, sannan ya koyar da mu muhimmancin sallar jami'i bizzat ita kanta. Fa innahu ma lam yasqut, wannan ya nuna sallar jami'i da ita sallah din ba su faɗuwa fi hadhihi al-ahwal al-harija, cikin wannan yanayi mai tsanani. Annabi ya ga damar cewa kowa ya ne sallah ya abitai, amma ya ce ai jam'i ce gaba. Kama nastafidu kamar hadhihi shari'a al-islamiyya, sannan muna samun fa'ida cikin wannan karatu na sifofin salloli na tsoro kammaluwar shari'a ta musulunci. Wa anna shuri'at li kulli halatin ma yunasibuha, wa anna sharra'at li kulli halatin ma yunasibuha. Ita shari'a ta musulunci ta shar'anta ma kowane yanayi abin da ya dace da shi, kowane yanayi da abin da ya dace da shi. Kama nastafidu nafi al-haraji an hadhihi al-umma wa samahata hadhihi shari'a wa salahiyata li kulli zamani wa makan. Kama yadda muke dokar darasi a cikin wannan sallah, wato korewa da gusar da kunci ga al'umma da sauƙi ga al'umma addinin musulunci, da kuma dacewa wato shari'a ta musulunci ga kowane zamani da kowane lokaci. Dan me ya ɗauke muna kunci da an gama sai a ce dole sai a yi jami'in nan kuma idan an ka saba da sai a ce ai an kashe ko ai kun shahada ba wani abu ba ne, an gama a ce haka. Amma saboda ɗauke kunci da damuwa da kuma rangwame na addinin musulunci, an ce a'a, ai kaza dan ya zama maslaha gare ku, ba kawai ku saki jiki a zo a darka ke ku ba. Nas'alullah an yarzuquna tamassuka biha wal wafata alaiha. Yace muna roƙon Allah ya azurta mu riko da ita sallah din da mutuwa akan sallah. Innahu sami'un qaribun mujib. Allah mai ji ne kuma kusa yake, Allah ya karɓa mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.